Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wattabi'ina lahum bi ihsanin ila middin. Bayan haka, yan uwa masu sauraro da kallo a wannan tasha mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan mu haɗuwa a wannan fili na fatawa, wanda muke ansa tambayoyin yan uwa da suka turo gwargwadon hali da kuma masu bugowa. A yau za mu tashi tambayar mai tambaya da ya ce, assalamu alaikum Afirka TV, ina son a bani amsa kamar wanda ya shiga motar haya sai ta yi haɗari, wato accident, aka samu asarar rayuka, akwai diya? To wannan kana magana akan diyatul hawadith, wato diya da za a biya sakamakon haɗaruka da suka faru. Abinda malamai suke cewa, idan shi direban da yake tuka mota ya zama yana da hannu a faruwar wannan haɗari, ma'ana ya sakaci bai gyara taya ba, ko ba cikakken birki, ko a ainihin akwai dai matsala a motar bai ƙoƙari ya gyara ba, ko yake gudun ganganci, ko yake wato ainihin overtaking wanda bai dace ba, har ya je ya buge wani sakamakon wannan abubuwa da ya sakaci a ciki, to yanzu akwai diya kuma akwai kafara. Diya zai biya diyar duk waɗanda, ko kuma za a biya diyar duk waɗanda suke cikin wannan mota wanda suka samu haɗari ko kuma suka samu ainihin rasuwa. Danginsa su za su haɗu su biya wannan diya, domin ta yi wasu ba rasuwa suka yi ba, ciwo suka ji. To akwai arashi, abinda ake cewa arashi dangane da abubuwan da suka shafi ciwuka. Wani an tafiyar masa da hannu, wani an tafiyar masa da ido, wani an tafiyar masa da kunne. To kowanne dai akwai gwargwadon abin da za a biya shi. Danginsa su za su haɗu su biya wannan, shi kuma ya yi ainihin kafara gwargwadon yawan mutanen da suka mutu a cikin wannan mota. Wannan shi abin da ainihin malamai suka ba da fatawa da shi, musamman a cikin fatawa ta ainihin Hay'atu Kibar Ulama, wanda ainihin suke amsa tambayoyi irin waɗannan. Idan kuma ya zama ba shi da hannu, ya gyara motarsa komai lafiya, yana tuƙi bisa ƙa'ida, sai ya zama wani abu ya afku masa wanda ba zato, ya yi iyayensa ma ya kauce ba hali, har ya buge waɗansu mutane ko har ya ture wata mota wanda akwai mutane a ciki, har kuma aka samu ainihin mutuwa, to wannan ba komai a kansa, domin motarsa lafiya, yana tuƙi lafiya, yana bin ƙa'idodi a wajen tuƙinsa, wani abu ya zo masa bayan da zai yi, to wannan babu haƙƙi a kansa, ba biyan diya kuma babu kafara. Wanda ituro wannan tambaya shine Muhammad Hanifa daga Gombe. Tambaya ta gaba ita, assalamu alaikum Africa TV, ina da tambaya ne akan askin suna da ake wa yara in an haife su, mace ko namiji, wajibi ne a yi musu ko ƙaƙa? To aski dangane da ainihin yara da aka haifa ba wajibi ba ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta mana yi wa yara aski an haife su, domin wannan gashin da yake kansu an kirawo shi da ƙazanta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira shi da ƙazanta. Ya zo hadisin Tirmizi wanda ya fitar da sanadin sa har zuwa Samurata bin Jundub, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu mauludun murtahanun bi aqiqatihi yuzbahu anhu yawma sabi'ihi wa yuhlaqu wa yusamma. Duk abin haihuwa ana jingina shi zuwa abin da za a yanka masa. Ana yanka masa ne ranar bakwansa, a yi masa aski kuma a sa masa suna. To anan za mu ga A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu maulud, duk abin haihuwa, kaga ba a bambance namiji ko mace ba. Sannan ya ce za a yi masa aski, za a yi kuma sa masa suna a ranar bakwansa. To wannan batun sa suna ba shi muke magana a kai ba, wanda tun daga haihuwa wannan za a iya sa suna, a yi bayan masa addu'a, a masa huɗu ba, a sa masa suna tun daga lokacin da aka haife shi. Amma aski ana yi ne a ranar bakwai. Askin nan bayan an yi shi kuma akwai abin da aka sunnanta, shine abin da ya zo a ainihin hadisin Tirmidhi daga Ali bin Abi Talib, Allah ya da shi, ya ce hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa Hassan ainihin yanka na abun suna, ya yanka masa akuya. Sannan sai ce da Fatima ihliqi ra'sahu wa tasaddaqi bi zinati sha'rihi fidda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da yarsa Fatima bayan ya yi wa Hassan yanka, ya ce ki aske kansa, sannan ki sadaka da awon gashinsa na azurfa. Kenan ki samu azurfa nauyin gashin wannan yaron da aka aske, a yi masa sadaka da shi. Yanzu tun da ba mu da ainihin galibin kasashenmu ba azurfa da dinari ake amfani da shi ba, to sai a kintata abin da zai yi dai ainihin nauyin gashi na wannan yaro, sai a kintata nawa ne na azurfa, sai a ɗibi wannan kuɗi sai a ba da sadaka da shi. Aske gashin yaro yana da fa'idodi da dama. Yana daga ciki malamai suka ce yana sa ƙarfin fata kan yaro. Na biyu kuma yana buɗe masa kafofin gashinsa inda zai samu iska da za ta tafi zuwa ƙwaƙwalwarsa, wanda wannan zai taimaka masa samun ainihin kaifin ƙwaƙwalwa da kuma kaifin fahimta. Banda wasu fa'idodi kuma da dama dai da malamai ainihin suka faɗa wanda ba ainihin za mu tsaya muna daɗewa a kansu ba. Wannan aski a gurin haihuwa ko lokacin haihuwa a ranar bakwai yana daga cikin guraren da aka sunanta aski, kamar a ainihin lokacin hajji, shi ma hajji ko umra suna daga cikin lokacin da aka sunanta aski. Hakanan lokacin a ainihin da wani ya musulunto, a ɗaya daga cikin maganganun malamai shi ma an sunanta aski. Amma banda waɗannan gurare, aski za mu kira shi a matsayin ja'izi ne, wanda yake son ya aski yayi, wanda yake son ya bar ya saisaye yayi, amma kada mutum ya bar gashi idan ba al'adar mutanensu ba ne barin gashi, ya zama ya tara gashi duk zunzun. Kada wani ya samu kafa da cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana barin gashinsa har ya hau kan kafaɗarsa. To gashinsu ba irin namu ba ne, musamman mu mutanen ainihin a Afirka za mu ga gashinmu duguzunzun yake, ya cuccure ya zama ba kyan gani, saɓanin nasu da yake sakakke yana a miƙe, wanda in sun gyara shi zai yi kyan gani. Naka aski idan ba wa'annan gurare ba to ja'izi ne, wanda yake ganin zai aski yayi, wanda zai saisaye yayi, wanda kuma ya ga zai bar gashi ya bari, amma kada ya zama ya fita daga ɗabi'ar mutanensa ta kirki. Wannan tambaya ta zo ne daga Hamidu Bawe Zuru Kebbi. Sai mai tambaya na gaba ya ce assalamu alaikum malam, barka da ƙoƙari. Malam, nasiha nake so ka yi akan mutane masu ganin ƙyashi, misalin kamar.
Hello?
Na'am, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bismillah, suna daga inda? Na'am.
Muhammad Sani ne, Muhammad Sani sunna ne daga Saudiya.
Na'am, bismillah Muhammad Sani.
Allah ya ta mala, yana da tambaya ne.
Bismillah.
Shin a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an taɓa yin gasar karatu a cikin sahabbai? In kuma an yi, waye na ci ɗaya, waye ci na ɗaya, waye ci na biyu, waye ci na uku? In kuma an yin kyautar mai annabi yayi sallallahu alaihi wasallam?
Salam. To mun gode.
To ba da assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannan mai wannan tambaya ci gaba da cewa mutum wato wani mai ganin ƙyashi yace nake so ka yi akan mutane masu ganin ƙyashi, misali kamar mutum Allah ya haɗa ku zama tare, yana samun kuɗi kana samu, amma nasa sai ya tura gida Ya ce dole sai a bashi ranci. To za mu ga nan ba wai ƙyashi ba ne, tunda kana samu yana samu, illa mu ce ƙwauro. Ƙwauro ne wannan. Ƙwauro shine me? Ƙwauro mutum ya yi wa kansa rowa, da kansa ike wa rowa, shine ƙwauro. Ita kuma rowa shine kai wa wani ka hana wani. Ƙwauro kuma kai ka hana hakkanka. Misali mutum yana da halin da zai ci mai kyau, ya sha mai kyau, ya sa mai kyau, amma ya ɓoye wannan kuɗin nasa, ya ƙi amfani da su ta wajen abin da zai amfane shi, wajen ci, wajen sha, wajen sutura da shauransu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadisin Muslim, wanda ya rawaito shi da sanadin sa zuwa Jabir. Jabir Allah ya da shi yana cewa ittaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawmal qiyamah wattaqu shuhha fa inna shuhha ahlaka man kana qablakum hamalahum an safaku dima'ahum wastahallu maharimahum. Na'am, bismillah. Ha, bismillah. Bismillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muna magana da ƙasar Sudan.
Na'am, suna da abin nan.
Tahir na tambaya.
Bismillah, sunanka?
Tahir nake.
Tahir.
Eh, da ƙasar Sudan ne.
Na'am, bismillah.
Tambaya ta ita ce, ni direban mota ne.
Na'am.
A kan amaniya ta kuɗi in kai ma wani.
Ban ji sosai ba na biyun.
Aka ban kuɗi in kai ma wata amaniya.
Na'am, amana, na'am.
Eh, to kayan kai sai an ka samu matsala ga aikin.
Na'am.
To da an ka samu matsala da na ce ban kai mai kuɗin da na dawo sai na ce mai na kai mai kuɗin.
Alhali baka kai ba.
Eh.
Na'am.
To da na dawo ce mai kuɗin nashi ban kai ba sai gobe ban kai ba, eh.
Na'am.
Da na dawo sai ce mai wannan matsala da an ka samu ga mota sai na kashe su ga wannan motar.
Ka kashe su a motar da kake tukawa?
Motar nake tukawa, eh.
Na'am. To.
To da na dawo gobe sai na samu kuɗin na kashe wannan kuɗin da na ka.
Eh. Ka samu
A motar da na kashe su, eh.
Na'am.
To gobe da na komo sai na ce na samu kuɗin sai na wasu salamu wancan mai amani kuɗin nashi.
Ka maida masa.
Na maida mishi, eh.
Na'am.
Eh.
To madalla. Mun gode.
Eh to.
To mun gode. Don haka wannan za mu koma amsa waccan na farko. Bismillah. Na bismillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Suna da wuri. Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Bismillah, suna da gurin da kake bugawa.
Idrisa Musa daga Nijar.
Idris.
Eh, Idrisa Musa daga Nijar.
To bismillah Malam Idris.
Idrisa Musa daga Nijar.
Bismillah, eh mun ji, bismillah.
Eh, Idrisa Musa daga Nijar.
Eh, bi tambayar ka, yi tambayar ka.
Tambaya na shine wai akwai wanda za ka ga daga
Akwai wadda
za ta zuwa suna ba sa kan
Akwai wanda me?
Hello?
Ina jin ka, bismillah, yi tambayar. Akwai wanda me?
Akwai wanda daga an yi sallama suke tashi a masallaci suna fita.
Na'am.
Ba sa zama suna addu'a.
Ba sa zama suna yi.
Addu'a.
Na gane. To madalla. Don haka shi wannan mai ƙwauro ya kamata ya daina abin da Allah ya bashi ya amfani da shi gwargwadon hali, kuma ya ajiye wanda zai yi buƙata nan gaba, maimakon ya tafi ya je ya ɓoye nasa, sa'annan kuma ya zo yana tambayar na waɗansu. Za mu koma kan waɗannan tambayoyin da aka yi. Na farko, Muhammad Sani daga Saudiya da yake tambaya kan gasar karatun Alkur'ani, an yi ta a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma har an sa kyauta, kuma an sa kyauta wa ya zo na ɗaya, sa'annan me aka bashi. To da irin wannan sifa za Zan iya cewa ni ban taɓa ganin inda aka ce gashi an yi irin wannan gasa ba. Amma idan kana maganar gasa da manufar zaburarwa da kwaɗaitarwa mutane su tashi su yi karatun Alkur'ani ko wani abu na ilimi, to wannan ta wannan fuska za mu ce babu laifi. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fastabiqul khairat, ku yi gaggawa zuwa aikin alkhairi. Karatun Alkur'ani alkhairi ne, haddace shi alkhairi ne. Naka idan an bi wata hanya wacce za ta zaburar da yara don su yi ƙoƙarin karatun Alkur'ani su haddace shi, to wannan ba laifi. Idan an tsarkake niyya a ciki, an yi tsakani da Allah, manufar shine hidimar Alkur'ani da kuma yin ibada da wannan karatun. Amma in ya zama cewa don a samu abun duniya ne aka yi wannan, to kaga sai a shiga cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lokaci zai zo wasu suna karanta Alkur'ani amma baya wuce maƙogaransu. Kenan iyakarsa a baki bai je maƙogaro ba, ballantana ainihin su wa'azantu da abin da suke karantawa. Wanda kuwa abin da ake so ga wanda yake karanta Alkur'ani shine ya ƙara masa imani. Wa iza tulat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. To idan wannan manufar shine hidima Alkur'ani da burin ƙasa shi, to wannan alhamdulillah. In ko ya zama wata niyya ce ta duniya, to sai mu ce innamal a'malu binniyat. Sai mai tambaya ta biyu, Tahir daga Sudan, wanda ya ce an bashi amana, bai samu ya kai ba, amma ya zo ya gaya wanda ya bashi amanan nan, motarsa ta samu matsala, ya yi amfani da kuɗin wajen gyaran mota, ya gaya wanda ya bashi cewa bai kai ba, sai daga baya da ya samu sannan ya je ya ba da wannan amana. To za mu ga a nan abin da ya kamata kai masa bayani, cewa ga abin da ya faru, wannan kuɗin ka yi amfani da su ta guri kaza. Wanda shi kuɗi na amana so ake inda aka baka su kada ka buɗa su, kada ka taɓa su, ka je ka miƙa su ga inda aka ce ka kai su. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addil amanata ila man itamanaka, ka ba da amana ga wanda ya amince ma. To don haka wannan shine abin da ya kamata kai. Amma idan wani uzuri ya faru na har ta kama za ka taɓa su, to wannan sai ka sanar da mai su cewa za ka yi tasarrufi a ciki saboda dalili kaza da dalili kaza. Amma duk tunda dai a ƙarshe ka je ka ba da wannan abu, to wannan kuma sai ka kiyaye gaba cewa amana ba a wasa da ita. Duk abin da za a yi tasarrufi a ciki sai da izinin mai wannan kuɗi, domin kai wakili ne. Na'am. Za mu ɗora kan tambayoyin da muke. Mai tambaya ta gaba ya ce, malam tambaya ta ita ce, kamar sallan magariba sai mutum ya samu raka'a biyu, wato ta biyu da ta uku, yaya zai rama ta farkon? To kana da hanya guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa iza ataytum salata fa'atuha wa alaikumus sakinata wa ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa'atimmu. Idan za ku je sallah ku je kuna da nutsuwa, kar ku tafi kuna gudu. Abinda kuka riska shikenan sai ku sallata, abin da ya tsere muku kuma sai ku cika. Akwai ruwayar kuma wa ma fatakum faqdu, abin da ya wuce ku sai ku rama. To idan an ɗau riwayar Fatimu wanda ita ce mafi inganci, shine sai ka tashi bayan a raka'a ta biyu wanda ka ita ce raka'a ta uku a gurin liman, kai kuma raka'a ta biyu in an yi tahiya da kai za ta zama ita ce tahiyarka ta tsakiya. Sai ka tashi ka zo da raka'a ɗaya Fatiha kawai a sirrance, kamar yadda a ce ka samu sallah cikakkiya. Sai ka zo da Fatiha a sirrance, sai ka yi ainihin ruku'u, kai sajada, kai sallama. Wannan shine abin da yake mafifici. In kuma ka so ka ɗau ɗayar wayar, shine faqdu, wanda ita ce galibin maza a nan mazhaban Malikiya suka tafi a kai, shine sai ka zo in ka tashi daga wannan raka'a ta biyu a gurinka, sai ka tashi sai ka zo da Fatiha Da sura a bayyane, ramuwar wancan raka'a ta farko da ta tsere ma. Wannan shine abin da ya kamata ka yi, sai kuma kai tahiyya, kai sallama. Za mu ɗan tsaya nan, za mu ɗora nan gaba insha Allah.